Sani.
Dattijo.
Ya garin?
Ana ta fafatawa.
Wallahi Malam Sani mutanen Gumel. Wai kaza ne fa na gyara mata inda za ta ringa kwai, amma wai dole sai cikin ciyawa.
To ai ka san su maboya suke nema.
To.
Eh, mun dai zo, bismillah.
To, masha Allah.
Eh, mun dai zo abin da muka saba zuwan nan ne.
Malam Abdullahi ne ke ka ya garin? Kwana barkatai.
Wallahi.
Ai ni kiɗan yanzu kuwa tsoro yake bani.
Eh to ai
Saboda abubuwan ne yanzu, yaran ne yanzu ka san sun fiye zamani.
Eh to ai ka san mu duk inda gargajiyar take mukan bi dattijan da suka san gargajiya, suka san amfanin gargajiya, suka ci suka sha da gargajiya. Su muke bi su tunatar da mu wani abin da ba mu sani ba, su ƙara mana, mu gaya musu wanda muka sani, su yi mana gyara.
Haƙƙo.
He muka ce to bari mu biyo ta wurinka.
To masha.
Abin da ya sa ka ga mu in muka ɗauko ganga ta neman abincinmu muke biyowa wurin irin ku, ku ne kuka rage mana yanzu dattijan da suke wannan harkar. To kuma ba mu san me yasa ba kuke ja da baya da harkar. Me ya faru, lafiya dai ko?
To, Malam Sani ɗan mutanen Gumel.
Haka ne.
Wato zamani ne yanzu ya zo. Idan muka ɗauko mabusan nan ko kiɗan ƙorosan nan ma muna yi, wasu ma yaran ba su san me muke yi ba. Balle su tsaya su yi sha'awan su koyi sana'a. Yanzu ka duba kaf a faɗin Kaduna State gaba ɗaya, daga Zariyan hannan wurin. Yanzu ni kusan ni kaɗai na rage. Wasu sun mutu, wasu duk sun daina.
Allahu akbar.
Maimakon gwamnati ta tallafa mana, mu ma he mu samu wasu mu koya musu. Yanzu duk ran da na zan babu fa shikenan fa. Babu wani mai kwatanta busan nan. Shi yasa gaba ɗaya ma ni nike ta shawarar in daina.
To
In canza sana'a.
Malam Hanza, wannan abin sana'ar ka ce. Gaskiya ne, wannan harka ta al'adun gargajiya abin da ya sa ta ja baya rashin sa hannun gwamnati.
Wallahi.
Inda gwamnati na tallafa ma masu wasannin al'adun gargajiya, to da gargajiya ba ta yi ƙasa ba.
To ka san ma abin ma da ke bani mamaki?
Ina jin ka, Malam Hanza.
Wato yanzu ka san abin da ma ke bani mamaki yake ɓata min rai?
A'a.
A garin Kaduna nan, ka duba duk inda ka ga an buɗe gidajen wasa.
Haka.
Sai ka yunkura ka je, maimakon za ka ga wani al'adun gargajiya, sai ya ga zaman bungalo ne, yara an sa kaset ana rawan bungalo.
Allahu akbar.
To abin ke ɓata min rai. Ka duba sanda ne zama unguwan Bawa, muna tare da Ƙulu.
Haka.
Akwai wata yarinya ana ce da ita Annoban Ƙulu.
Wai wannan Ƙulu?
Ƙulu dai, marigayi Ƙulu.
Na tare da Ibro.
Haƙƙun.
Ka yi zama tare da shi?
Ai mun yi zama tare da shi.
Allahu akbar.
Shi yakan yi dirama, wasan kwaikwayo da rawan ƙoroso, ni kuma ina mashi busa.
Allahu akbar.
To yarinyan nan wa in gaya maka, in aka ce yau aka ce ma Ƙulu police station fa yaranka, to ya san Annoba ne.
Subhanallah.
Aka ce maka yan sa kai ne sun yi kame, zaka ji an ce Annoba ne. To yarinyan nan fitinan yarinya ce, amma duk fitinan ta yarinyan nan, wallahi Malam Sani baka ban bashi rantsuwa ba.
Eh.
Duk fitinan ta akwai wata busa da nake mata, idan na ɗauko busan nan, farkon ƙoroso ne busan nan, yarinyar nan za ka ga ta nasu. Ko faɗa take yi, in dai na ɗauko busan nan za ka ga Yan rawa ce.
Ta daina. Ta ce 'yan rawa ce. To yanzu za mu iya jin irin busa ta ita Annobar?
Insha Allahu, Malam Sani.
Madalla, to muna sauraro. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sarki. Ikon Allah. Kar in cika ka da ai kar in na barka na san he gari ya waye. Yanzu wannan shine taken Annoba.
Taken Annoba kenan.
Allahu akbar.
Taken
To kaga yanzu a ce misali inda gwamnati za ta bi inda ake al'adun gargajiya ta kyautata musu, da ba a bar ku haka ba.
Wallahi ma.
Yanzu kuma abin da yake mun ciwo, yanzu kuma inda gwamnati za ta yi wani biki ko faɗakarwa ko kuma wani bikin taranta, sai ta ce kuma za ta zo ta gayyace.
Sai a neme mu kuma da an ci moriyan ganga sai a wurgar da Kwauran.
Kuma ya ƙyale ku. Ka gani? To wa'annan abubuwan yanzu abin da yake mun daɗi da sauran gidajen wasa, na zagaya ni ma da gangata na gani, babu abin da yake mun daɗi irin matasan da nake gani. Wallahi matasa ne ga su nan bula adadin, idan aka bar su wallahi za su lalace. Amma jawo su su shiga harkar wannan raye-raye yana rage musu su ɗau kayan wani.
Haƙƙun, kuma suna samun na ci da sha har da sutura.
Kuma ka san me ya burge ni? A cikin yaran nan da na je akwai tela, akwai wanda yake sana'ar saye da siyarwa na kayan miya, akwai leburori, akwai kafintoci. Ba a bar su baya ba. Haka mazansu da mata. Babu abin da ya bani daɗi da gidajen wasannin nan kamar yadda idan yarinya ta zo sai an zaunar da ita an tambaye ta menene ma ya fitar da ita daga gida.
Kuma ta isa fitowa ko bata isa ba.
Shine.
In bata isa fitowa ba, a nemi adireshin iyayenta a mai da
Idan aka same ki ba ki da jituwa da iyayenki, za a sa ki a mota, za a kai ki gaban iyayenki a zauna me ya fito da ke. Abin ya mun daɗi.
Kuma a